Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri kai muku. Niger, mun gani shugaban ƙasa ya rantsa da wasu juju ma mahukunta guda biyar wanda ake kiransu Cour des comptes, wanda za su kula da rashin ɓata kuɗin ƙasa. Mali, mun gani jiya ranar 1 ga wannan wata na Juye wanda aka kai hare-hare. Amma alhamdulillah, sojawan Mali sun ma 'yan ta'adda abin da ba su tsammani. Har zan mu ƙara muku da wani bayani wanda na kayan yaƙi da Mali take da, wanda Assimi Goïta da kanshi ya bayanin su. To da farko dai, kamar yadda muka gani, masha Allah, Premier Minister Ali Lamine Zeine ya halarci taro da aka yi shi a ƙasar Rwanda na harkan energy nuclear. Har da cikin tawagashi da suka ta yi tare da ministan namu na Min. Wani abu ne mai mahimmanci na cewa ƙasar mu ta Niger, in dai an ce za a yi maganan ko energy nuclear ko kuma bama ma nuclear, amma yanzu energy nuclear ne ake baiwa a yi shi ba tare da ƙasar mu Niger ba, tun da Niger tana cikin ƙasa biyu wanda suka yi kowane ƙasashe yawan uranium a cikin duka duniya. To Prime Minister hakuna gani ya haɗu da shugaban ƙasar Rwanda Paul Kagame, kuma sun zauna sun tantamna da shi Premier Minister namu na Niger da Premier Minister na Rwanda don su tantamna abubuwa wanda na ƙara ƙarfin hulɗa na diplomasiya da kasuwanci da abubuwa da yawa tsakanin Niger da Rwanda, insha Allah. Muka gani General Tchiani ya rantsar da mahukumta guda biyar wanda su kuma an ce an kafa su ne na abun Cour des comptes. Cour des comptes, a daidai masaniyanmu, shine na cewa wa'annan za su riƙa aiki ne su riƙa bincike a duka ma'aikatu, har ma a cikin présidence, su gani da cewa ba a walakanta kuɗin ƙasa ba. Za su bibiya su ga nawa aka kashe a abubuwa da ake yi a cikin ƙasa, wanda wa'annan su ne za su yi magani in sun yi aiki da gaske kenan, za su yi magani da duka wani babakere da handama arzikin ƙasa, kuma za su riƙa kamo duka mai yin aiki yana ƙara kuɗi ko kuma mai cin kuɗin ƙasa. Ba mu taɓa ganin an yi abun nan ba da gaske a cikin Niger. An sa mutane a Cour des comptes, harkan justice mu gaba ɗayanta ba mu taɓa gani ba. A dai wannan shekara 15 kin da suka wuce na Niger, ba mu gani justice ta yi aiki na kowane fanni ba. To muna fatan wa'innan wanda aka ɗora za su yi aikin su, ba kaman Coldef da muka gani ba, wanda har yanzu kusan zan mu ce ɗan ƙasa dai bai ga wani amfanin kirkin Coldef ba, tunda ko suna amsar kuɗin amma suna rufa ma barayi da azalumin ƙasa asiri. To muna fatan wa'innan jujunan da aka sa za su yi aiki, za su taka rawan a zo a gani. Mali da ta'addanci. A jiya ranar 1 ga wannan wata namu na juye, watan 7 na 2025, 'yan ta'adda suka kai hari a wurare guda bakwai a cikin Mali, wurare kuma na zaman sojawan Mali, wurare guda bakwai kuma a lokaci ɗaya suka so su ɓata zaman lafiya a Mali kenan. A ce 'yan ta'adda sun kai hari a wurare guda bakwai na sojawa a lokaci ɗaya, kun san da cewa akwai masu kama musu. Alhamdulillah, sojawan Mali ba wasa ba. Abin da suka ma 'yan ta'adda a jiyan nan, yawancin mu mun gani hotuna da bidiyoyuka na ƙoƙƙonawa da kakkamawa da sojawan Mali suka ma 'yan ta'adda. A cikin wannan bidiyon ku diba ku gani 'yan ta'adda da suka ji wuta sun bar komunsu sun ruga da gudu, amma sojawan Mali ba wasa ba, sun tashi da su. A bayanin farko tun jiya da ya hito na cewa sojawan Mali a jiyan nan sai da suka tashi da 'yan ta'adda guda 80, sun gama da su, sun aika su gidan gaskiya, kuma suka kama motoci kamiyon kamiyon wanda suna riƙe da kayan yaƙi da motuna moto kenan, kuma da bindigogi da walkie-talkie da abubuwa da yawa na wa'annan 'yan ta'addan. Nasara ce mai matuƙar muhimmanci ga ƙasar Mali, nasara ce mai matuƙar muhimmanci ga sojawan Mali, nasara ce ga sojawanmu na AES na cewa alhamdulillah, yanzu dai duk in 'yan ta'adda sun kai wani abu sai an koma musu, an tashi da su, an bibiye su, an ga ina ne suke. Wannan cikin ƙara ƙarfi ne da ake. Sannan cikin ƙara ƙarfi da kayan aiki, General Assimi Goita, shugaban ƙasar Mali kuma shugaban Confederation na AES, ya ce cikin bayani da aka safke shi satin da ya wuce a RTM kin Mali, suna da kayan yaƙi, ya ce, wanda ko kana da kuɗi ba za a iya sai dama ba daga ƙasashen da suke saida su. Wannan bai hito ya faɗi kiri-kiri ba, amma yana nuna mana na cewa alaƙa ce da suke da ƙasar Rasha, kuma da ƙarfin alaƙa da suka haɗa na tsaro tsakanin Rasha da Mali, wanda yanzu Rasha tana iya saidawa ko ta ba Mali kayan yaƙi na kirki wanda da ana samun na ɗaya ban mu iya saya. General Assimi Goita cikin wannan bayani ya ce wa'annan kayan yaƙin da kayan tsaron da yanzu suke da A Mali ba wai za su kawo ba, suna nan a cikin Mali a ajiye. Ya ce in suka hito suka ce menene suke da, ƙasashen da suke kusan su rikicewa za su yi. Wannan daga bakin shi da kanshi General Assimi Goita. Kuma wannan ba magana ba ce kawai ta siyasance ko kuma don ya jiya ma 'yan ƙasa daɗi. Mun gani résultat, natijan abun nan ya faru a jiya na cewa an kai hari a wurare guda bakwai na sojawan Mali, amma babu wurin da 'yan ta'adda ya ji. Wuri guda bakwai 'yan ta'adda suka kai hari a lokaci ɗaya, sannan kuma a lokaci ɗaya daga wuri guda bakwai kenan sojawan Mali suka tashi da duka 'yan ta'addan. Masha Allah, zan mu wannan shine muke fatan kullum mu riƙa gani na cewa sojawan mu ko Burkina ko Mali ko Niger ko ma duka ƙasashen mu na Sahel da Afirka suna cin nasara akan 'yan ta'adda. Har mun gani shekaran jiya waccan wanda akwai shahararren ma ɗan ta'adda da kanshi wanda ya je ya aje bindigan shi da mutane 11 a Mali, ya kai ya ce shi ya daina ta'addanci, har ya kira saura ce su kare. To ƙarshen ta'addanci da insha Allah sai ya zo. Ko 'yan ta'addan su gane gaskiya su riƙa aje bindigoginsu, ko kuma kayan yaƙin mun nan za su riƙa tadda su suna faffaka su suna kokona su har a kawo zaman lafiya don mu 'yan ƙasa mai hulɗa. Sai mu yi jinjina sosai ga sojawan Mali, mu yi jinjina sosai ga shugabanninmu na ƙoƙarin da suke su kare ƙasa idan a bunƙasa arziki, idan a kama tafiya. Kuma mu 'yan ƙasa mu ci gaba da ba sojawanmu bayani duk in mun ga wani abu, tun da abun da ya faru a Mali jiya, lokacin da sojawa suka ce ana nan ana bibiyan 'yan ta'addan da suka gudu, 'yan ƙasa da su aka kama a cikin Mali a duka kusan wuraren nan guda bakwai, 'yan ƙasa su suka ci gaba suna neman duka ina ne 'yan ta'addan nan suke ɓoyewa. Kuma duk wanda aka kama ɗan ta'adda bai sha ba, wasu tashi ma 'yan ƙasa suke da su. Ya kamata mu ma duka a Niger kin, a Burkina su ma suna yi, mu ma a Niger mu ba sojawa mu haɗin kai mu riƙa tona asirin duka wani 'yan ta'adda, dan tsaro hannu biyu ne: hannu namu mu 'yan ƙasa da hannu nasu su sojawa. Mu haɗa hannu biyu don mu kare ƙasarmu, don mu bunƙasa ƙasarmu. Allah ya kama mana, Allah ya ƙara kawo tsaro da adalci da bunƙasa arziki a cikin ƙasashenmu. Allah ya samu dace.